Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa da masu gidajen dambe, 'yan dambe da sauran masu ruwa da tsaki a harkar dambe. To yau ma dai kamar kullum muna tare da mai gayya mai aiki, ciyaman na gidan damben jihar Katsina, amma kafin nan za ku ji daga bakinsa. Ciyaman, muna ma barka da shigowa.
Yawwa, to Aliyu Ali Ramos, masu kallon mu, dan gudun hijira.
Ciyaman, kai ciyaman, tuba nake yi.
Eh, ba na ba, ai can ma da aikin mu kake.
Wallah gaskiya ne.
Da aikin mu kake
Gaskiya ne, ciyaman. Eh.
To ciyaman, gashi taro wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ta shirya taro a jihar Katsina. Za mu so mu ji mi ciyaman zai fara cewa tukun.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. To muna gode ma Allah na wannan taro da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa, ko in ce ta duniya, ta shirya, wanda aka kawo taron a jihar Katsina. Can dai kwanaki da suka gabata ana ta talla kafafen yaɗa labarai daban-daban daban-daban daban, su BBC Hausa, Taska Bisham da sauran komai. Shi kuma mai magana da yawun ƙungiyar suna ta ƙoƙari, suna ta sanar da taron da kuma abubuwan da taron ya ƙunsa. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mana wannan taro a jihar Katsina, wannan jiha tamu mai albarka mai karamci.
Na'am.
To alhamdulillah, ciyaman, za mu so mu ji, a da dai in aka ce ana biki a gidanka kana haɗa dambe kila kamar 19 ko 20 ma ko fi. To yanzu gashi wannan taro ne wanda duniya ke kallo, za mu so mu ji wace irin damba ce ka haɗa, gagarumar damben da ka haɗa a ranar da za a yi wannan biki na wannan taro.
Kai, gaskiya alhamdulillah, muna gode ma Allah. Ka san ni kullum magana ta ba ni zartar da ita sai kayan aiki sun tabbata ƙasa, na gama da wa da waye wanda suka ida zuwa, kuma menene za a yi shoyin wanda jama'a ke so a yi, tunda kusan duk 'yan damben ƙasar nan za su haɗu a Katsina, kuma wasu ma duk sun fara zuwa. Kaga jiya kun ga saukar Bahago Abban na Bacirawa, kuma kun ga saukar Dogon Koko Besse, kuma Sangon na Kawo ya sauka, su Bahagon Umaru, su Shagon Jango duka suna kan hanya, su Bahagon Alkansila Ƙarami, su Bahagon Jamilin Bangi, har su babban Bahagon Alkansilan, kowa zai halarci wannan taro. So abin da muke so kullum, muna son yau kila wani zai ce yana son damben Bahagon Abba da Bahagon Alkansila, ko kallon ka ce sa sam damben Bahagon Alkansila da shi da Dogon Messi, ka gane? To ranar Juma'a gobe idan Allah ya kai mu, a nan ne za mu yi draws, a nan za mu baje ta, a nan ne za mu haɗa duka wasannin da za mu haɗa. Alasan zai yi da wane, Dogo Mai Takwasara zai yi da wane, wannan Bahagon Umaru zai yi da wane. A gobe ne Allah ya kai mu za mu haɗa, saboda abubuwan da jama'a ke so. Sha'aban zai yi da wane, Kosila zai yi da wane, ko haka duk za mu haɗa idan 'yan wasan sun yi da sauka. Nan za mu yi draws, kuma nan za mu haɗa wasan da za a yi Asabar, Lahadi. Amma dai duk da wannan, zuwa gobe wurin tarba akwai wasanni wanda muka shirya, wanda su kuma yau ne za mu sanar da jama'a su idan mun kai can filin wasa.
To alhamdulillah, ciyaman, kamar an ce ita babbar ƙungiya da za ta zo za ta yi taro a nan wurin, ita kuma wani irin shiri ne, gagarumin shiri ka shirya mata domin halartar? Tana da manyan baƙi, an ce ƙasashe na ƙetare za su zo. Shin wane wuri ne ka ware wanda za ka aje wannan baƙi da kuma sauran abubuwan da ya kamata da taron da za a yi?
To alhamdulillah, ai shi taron da za a yi na haɗaɗɗiyar ƙungiya ba ni ba ne mai masaukin baƙi. Shi mai masaukin baƙin duk ya san inda zai sauke baƙinsa. Mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda shine mai masaukin baƙi. Ka ga da ni da haɗaɗɗiyar ƙungiya duka ubanmu ne. Mai gayyata, mai gayya mai aiki shine babanmu, mai girma gwamnan jihar Katsina shine mai masaukin baƙi. Kuma na ga duk inda ya tanada inda zai aje baƙin shi. Insha Allah kuma gobe kamar yanzu ina jin za ku samu hotuna wa'anda zai yi da shi da baƙin shi, wa'anda zai gayyata kuma wanda za su karrama jihar shi, kuma su mutunta shi, su darata jihar shi. Shine mai masaukin baƙi. Ka san schedule na gwamnati ba faɗi take ba, sai dai kuma ta tanaji inda za ta aje kowa, kowane irin mutum ne akwai inda gwamnati ta idan shi.
A ciyaman, ita wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya, wato ai an san da akwai ƙungiyar ɓangaren Gurmaɗa, akwai ƙungiyar ɓangaren Jamus, akwai ƙungiyar ɓangaren Kudawan dambe. Wanda ita Gurmaɗa Alhaji Yahaya Kash Ankari shi yake jagorantanta.
Bin Yusuf.
Ita kuma Jamus, wato Alhaji Gambo Baba na 'yan Kuzo, shi yake jagorantanta. Kudu kuma Alhaji Tanko daraktan magina shi yake jagorantanta. To ita wannan haɗaɗɗen ƙungiyar yaya take ne don masu kallon mu da bibiyar wannan abubuwa su fuskanci ya su gane ya ita wannan matsayin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya?
To alhamdulillah. Ka san ita duk tahiyar da ba shugabanci to tahiya ce gurguwar tahiya. Ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar kanta part of Arewa Jamus, Arewa Gurmaɗa, Kudawa, kuma ai daga cikinsu akwai shugaba wanda shine Alhaji Tanko daraktan magina, shine national chairman na supporters na ƙasa. Ko kuma mu ce ma shi ai ya kusa ma hinkarin national chairman. Tunda ai kaga duniya ce, duk bakudan duniya, tunda a Saudiya akwai bakude, a Nijar akwai bakude, a Kenya akwai bakude, haka a Nijar akwai ba arewaci, haka a Nijar akwai ba gurmaɗe, a Saudiya akwai gurmaɗe, ga su alhajin kowa da kowa na mazauna Saudiya ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Zahiri.
To shi Alhaji Tanko daraktan magina shine chairman na supporters na kudawan duniya baki ɗaya. Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzo shine chairman na arewatawa Jamawa. Jamus, arewa da Jamus duka magana guda ne. Babu rabe-rabe, Jamus ita ce arewa. Arewa Jamus duka na duniya. Baba Gambo na 'yan kuzo shine chairman na Jamawa na ƙasa. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari shine chairman na Gurmaɗa na duniya baki ɗaya. So kuma in Allah ya soya da kowane muna tare da shi, sannan kuma kowane yana cikin hidiman nan, sannan kuma kowane zai iya ƙoƙari ya ga ya kawo zaratan 'yan wasa don ka a ci shi wannan gasa da za a yi. Kuma suna nan insha Allah gobe kamar yanzu duka muna nan tare da su. Za a fara wannan biki gobe idan Allah ya kai mu, sannan za a yi Asabar, za a yi Lahadi. Sannan kuma majority 'yan dambe duk da za su zo wanda suka zo bikin nan, za ka samu kuma muna nan tare da su har zuwa wani lokaci. Saboda immediately after wannan taron za mu fara dambe na mashin ranar Monday, za mu fara shi Allah ya so, na mai girma chairman na Katsina Local Government. Shi ma kuma muna da aiki da za mu yi na damben mai girma gwamnan jihar Katsina. Sannan kuma Allah ya so ya da abin da muke kira ga jama'a da a yi da'a, a yi ladabi, a yi biyayya, saboda wannan arziki da Allah ya kawo a jihar Katsina. Kuma mu 'yan kallo na jihar Katsina, wallahi tallahi 'yan kallo ne masu da'a da biyayya. Babu wanda ya taɓa zuwa wurin mu bai marmari ya dawo ba. Na ɗaya akwai karamci, akwai mutuntaka, akwai halacci, akwai sanin ya kamata. To insha Allahu ina kira ga ɗaukacin al'umma da za su zo wurin nan, da na cikin gida da maƙotanmu na jihohi da na maƙotanmu na wasu ƙasashe, da a yi ɗa'a, a yi biyayya ga shugabanni, shine zai ƙara sa wasan ya kai inda ake so ya kai. Kuma Allah ya so za a yi taro wanda ba a taɓa irinsa ba a Najeriya. Sannan kuma za a yi gagarumin dambe wanda zan ce maka duk shekarun nan na bana bana ba a yi shi ba a Najeriya. Insha Allahu kuma abun zai ma jama'a yadda ake so. Kuma shirye muke babu dare ba rana akan kawo jihar Katsina ci gaba ta ɓangaren wasanni. Kuma ina gode ma Allah yau shekara ta biyu da wani abu tunda muka karɓi wannan jagoranci na traditional sport wanda jama'a suka ce a ba mu, suka zaɓe mu da hannuwansu. Kullum za a lura Katsinan nan abun nan ci gaba yake. So insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma in Allah ya dauta ba za ta mutu a hannunmu ba, sai dai mu ƙara rura ta ta tashi ta tashi har wanda za su gaje mu su zo su karɓa. Kuma wannan abu mun gaje shi ne ta sassa daban-daban. Mun gode mu Allah da ake ganin yadda muka taho muka taka rawa, wadda kuma koyi ne wanda muka ɗauka ga magabatanmu. Kowa ya sani a jihar Katsina an yi ƙungiyoyin dambe bila adadin. In ka fara daga irin su Baba Alhaji Abu Gambarawa, Allah ya ji ƙanshi, ka taho irin kansu Nasiru Kwabe yayanmu ne, irin su Bature Buru Caga yayyanmu ne, ka taho wurin babanmu Audu Haro Mashi, wanda da ya ja kuma saka mu babana Alhaji Siraja mai asharalle. Ta kai ga tun da Dr. Mamman Shata shi ma ya ja har ta zo kan babana Alhaji Siraja mai asharalle, ta dawo kansu Abba Hanza. Yau kwatsam sai na tsinci kaina ni ne wannan wuri. Kuma kullum Alhaji Siraja mai asharalle na man wata huɗu ba, ya ce ka jajirce, ka riƙe, ka yi don mun san za ka iya. Kuma duk inda kake son shawara za mu ƙare ka da shawara. Kuma kar ka yi ƙasa a gwiwa, kuma kar ka gaji. Yin wannan abun tamkar raya jihar Katsina ne kake. Ka yi da arzikinka, ka yi da hikimarka, Ka yi da dabararka, ka yi da taimakon jama'a, ka yi da ƙarfin Allah. Da kuma cikin iko Allah mun jajirce muna ta yi, kuma in Allah ya so da ba za mu ba su kunya ba. Tunda suka ce za mu iya kuma mu zo mu yi, in Allah ya so za mu yi. Mu ma har Allah ya sa shekarun mu su kai wani yanayin da za mu ban ma na bayan mu, amma muna so mu yi abin ginin da wanda za su zo su ɗauka na bayan mu ya fi wanda muka zo muka tadda a cikin ikon Allah.
To ciyaman, zan so ka ɗan yi jan hankali akan supporters, ba wai na nan Katsina ba, na duniya gabaki ɗaya. Ni ne dai jan hankali, idan ka diba aka ce haɗaɗɗiyar ƙungiya, zaka ga kudu, arewa, gurmaɗa ko da yaushe tare suke, amma zaka ga ana ɗan samun rarrabuwar kai a munan wuririn ƙanana haka. To zan so ka ɗan yi jan hankali kaɗan ga wannan rarrabuwar kan da ake samu.
To alhamdulillah, ai shi duk rarrabuwar kai da ake samu, ina so mutane su sani fa shi da abun nan wasa ne. Kuma in ma har ka ɓata ranka akan ɗan dambe, ai in kana supporter to kayi shirme. Wannan da in wani kake tunani ya buge shi, wallahi suna kwana wuri ɗaya tare.
Ƙwarai kuwa.
Sannan in kana tunanin ka faɗa kan ɗan dambe, kai supporter ko kai mai gidan dambe, wannan ɗan dambe ya haisa abokin damben shi da kai ko gobe. Kana iya ma abokin damben shi ba daidai ba ya ce ba su tuɓewa, duk da ba wurin su ɗaya ba. To me kenan kana haƙilo mutanen da suke kai haɗe, maybe maganin su guda, maybe ma za ka samu ƙila ko wuri guda suka da guda ya koma wani wuri. Mu 'yan damben nan gaba ɗaya namu ne. To abin da muke so 'yan kallo kullum su ɗauki 'yan dambe gaba ɗaya nasu. Iyaka babu abin da za ka yi ɗan dambe ka burge shi a duniya, ba wai kai faɗa akan shi ba ne ba. In ya buga taro sisi ka taimaka ka bashi, ya ci abinci, ya taimaki iyayensa, ya je ya gina rayuwar shi, ya inganta kanshi, ya fi ƙaunar wannan abin da ka je kai faɗa akan shi. Ko mun gode ma Allah, duk duniya kuwa san Katsina an iya kallon dambe. Za ka samu da ɗan kudu da ɗan arewa ana zaune wuri guda, wataƙila ma gidansu ɗaya, amma wani kwamsi kamar ɓale da kaɗagar. Kaɗagar baƙin ba arewa ce ne, abokin sa autan ɗan Bunza ne kuma fans ɗinsu ne. Sai wannan shi kuma ɓale kaga abokinsa 'yan mage ne, su shi abin baƙin bakude ne. Amma kuma kowa zai zo lokacin da ake gaɓa wasa, kowa zai yi nasa alheri. To haka ake kallon dambe, kamar betin ne. Kaga babu faɗa, babu rikici a ciki. Kuma muka tsina gaskiya mun waye a dambe, mun waye. Ni ban ma gani a Najeriya, ban ga inda ke Katsina wayewa ba a dambe. Ko ina ina challenging, ina kalubalantar su. Duk wani waɗa da ake na supporters aka ga bai zo Katsina ba. Duk wani rigingimu da ake yi bai zo Katsina ba. Kuma mai gidan damben Katsina ba shedani ba ne ba. Chairman ɗin damben Katsina ba annamimi ba ne, bai haɗa faɗa, bai shedanci, bai wani gulmamaki. Ni in ga ma na yi to a nan na yi magana, sai dai in gaya muku wani abu, ko in na buƙaci ku taho mu gana don mu aika ma duniya da saƙo, ko ku in kuna da abin da kuka so ku tambaye ni, sai in ba ku dama ku taho ku yi min tambaya ko wace iri ce. Kuma tun kan mu ware magana da ku, na ce cikin ku kun raga wata tambaya da bai mun ba, Allah shi ɗaya bai mai albarka. Duk abin da za ku haɗi zan gaya muku ansa shi daidai da wanda na sani. To alhamdulillah, insha Allah kun san mu za a taɓa in a taɓa na. Eh, makaɗi baya da bare, ko ina akwai mu. Eh, ka gane. To Allah ya so ya yarda ba tare da bata lokaci ba. In Allah ya so duk wannan rigingimun da suke faruwa a Najeriya na supporters, mu wani lokaci abin da sa ba ma sa bakin mu. In irin zuciyata da irin ta kowa ce, to zan sa baki. Amma kowa da tunanin shi. Allah da ya halicce mu bai mana hali iri ɗaya ba. Yau wani ya ɗauka rabansa da inda yake Allah zai bashi. Wani kuma ya ɗauka sai ya gulma, wani ya ɗauka sai ya nemi goyon bayan wani, wani ya ɗauka sai ya ɓata da wani, ya shirya da wani, wani ya ɗauka ya saɓa da wani. Ku duk sanin kanku ne nan, ni ko ɗan dambe ban dogara da shi ba. Ko ɗan dambe ban dogara da shi ba. Amma abin da na fi so, gaskiya ta haɗa ni da kai, ta raba ni da kai. A duk Najeriya dambe ba ɗan damben da zai ɗaga hannu ya ce yana bi na wani kuɗinsa in ba autan kudawa ba.
Autan kudawa.
Autan kudawa ne kaɗai zai iya cewa akwai wasu kuɗin shi a wuri na mun yi contract wanda ya ida ƙara aiki ban cika ba. Shi kaɗai ne zuwa Najeriya. Kuma abin da a tsakanina da autan kudawa sai Allah ya sani, amma in ba shi ba kowane na ba mu iya ƙalubalanta ta. Amma ina so ɗan dambe su sani wallahi sana'a su ta yi daraja, ta yi mutunci, kuma Allah ya ɗaukaka su, kuma Allah ya masu kima, kuma Allah ya masu daraja. Babu jami'in tsaron da bai ganin mutuncin ɗan dambe.
Yau in mota ta taho, ko da laifi aka yi ga mota, mutuncin ɗan dambe ƙwara guda shina sa a yi ma kowa sauƙi. Amma su san haƙƙin al'umma, su kiyaye su kira ka su anshi kuɗinka ba su tahowa su yi ma aiki. Allah bai san haka. In ka tsara haƙƙin mutum, ka yi abin da an na gaskiya, wallahi kana nan mular da ka ba abun, Allah zai tuna mutuntakar da ka yi da wani shi ma mutunci. Ko babu komi ka ce na ban mu Allah, wallahi Allah ba a zalumin sarki ne. Haka mu ma ƙungiyoyin da muke aje su sai mun ji tsoron Allah. Abin da ba kawo mutum kaka ce za ka mishi. Babu ƙarya tsakaninka da ɗan dambe. Abin da ke daidai gwargwadon ikon ka yi. Dukkanmu da mu da su akwai inda muke son gyara. Kuma 'yan kallo dole sai sun yi ɗan taka tsantsan da wani abu. Akwai abin da ya faru kwanan nan wanda ban ji daɗin shi ba. Ban ko so in yi magana ce ba, amma dai ko da ke manya sun shiga ma ba zan yi ba. Na bar magana shikenan. In Allah da mu ci gaba mu tarbi gaba ga abin da zai yadda mu gaba.
To ciyaman, kamar yadda ka ba mu dama ka ce duk mai wani tambaya ya maka. Akwai wasu tambayoyi wanda za ga supporter suna mana wani lokaci har ma ka rasa wata ansa za ka ba da. Mafi aksarin supporter suna cewa kai ka taɓa dambe, ba arewace ne kai. Amma kuma wai in aka shiga filin dambe ka fi nuna soyayya akan Gurmaɗa. Ko abu ake kace Gurmaɗa naka ne, Gurmaɗa ya tashi ya bige wannan, ko Gurmaɗa ya ce mutane suna tambaya shin wai me yasa kake yawan supporting in Gurmaɗa bisa ka sauran ƙungiyoyin arewa da kudu?
To wannan ai kaga ba za ka hana mutum ya faɗi albarkacin bakin shi ba.
Gaskiya kam.
Ni shugabanci ne kai. Sannan duk mai gidan dambe gwani yake so.
Wannan haka yake.
Sannan gidan dambe in babu challenge ba zai yiwu ba.
Wannan haka yake.
An buɗe baki an taɓa cewa lokacin da Dogon Messi yana sharafi a Katsina, aka dinga cewa ni ba arewa ce ni. Ni ba arewa ce ni. Aka tawo 'yan mage na kan ganiyarsa. Aka ce ni ba kude ne. Ni ba kude ne. To an zo lokacin da Silaka ya zo a Jamus yana kaifi, aka dinga cewa ni ba kude ne. Har ma wani kawai ya ce kudawa su sa kayansu, Silaka nake so. Aka dawo yanzu Dogon Isa da Sangon suna lokaci.
Gaskiya kam, wannan ita ce magana da mutane suka fi magana a kai ko.
To sai a ce na fi son Dogon Isa da Sangon. Shi ka sani dan dambe lokaci da ka mai allura zai dambe.
Gaskiya ne.
Eh, in na cewa ne idan ba bai ba sai sa ɗauko min kiɗin Dogon Isa.
Haka yake.
Sai in zo mu rawa tsakiyar filin ce ba kowa. Kafin na sai ga ya samu dambe mutum ya kai biyar. Ƙarya ne, ƙarya ne, kowa sai kama sai a yi damben a biya 'yan kallon. In na ga dambe ko zan ɗaukar kiɗin Sangon, sai yanzu ina rawa in ce kudu da arewa ba kowa. In akwai wani gwani in gani a sama ya ɗaura hannu. Eh, sai ga ana kyarma an zo an yi damben. Kuma a yi damben hushi. Ka ga shi damben akwai inda faɗa ne. Yanzu in salin alin ne bai yi wannan barkwancin ba, to damben bai zafi. Yanzu jiya to kaga da 'yan gudu maɗa sai su zage ni a jiya. Kaga da Bahago Abban na Bacirawa ya zo, sai na sa a shafa ya mai kiɗa. Muka je gaban su muna rawa. Dogon Sarƙa bai lafiya.
Haka yake.
Sai ce ƙarya ne, shi fa damben na yi zai yi.
Haka yake.
Eh, kuma na san rauni gare. Sai ce ya rantse da Allah da Bahago Abba ya rawan na a gaban su gare idan ba a buge shi.
Gaskiya kam.
Bahago ya zo idan ba suka yi mugun da kuma Allah ka Bahago ya faɗuwa. To Bahago Abba na Bacira dan gurma da ne.
A ba arewaci ne.
So entertainment ne. Shi da inda gwani yake sai ka taimaka masa da irin wannan. Da ƙara ƙwarin gwiwa, wani lokaci ba ƙarfin mutum bai kai ba. Za ka yi. Ai a lokacin da nake treatment ɗin Dogon Messi ina promoting ɗinsa. Ai akwai waɗanda ke ganin kamar ma ana ƙwarar yaron. Ba zan manta ba, akwai ɗan dambe da ya zo Katsina, Bahagon Ramadan. Wanda da ya zo ya ce mun masta na ce Bahago ce shi bai yana so duniya ta san shi. Kana so duniya ta san ka Bahago, kana son duniya ta san, to za ka cire tsoro ka yi haƙuri. To la masta, duk abin da ya kamata in yi zan yi, ni dai a taimaka mun suna na ya fita.
Shi ba gwara ba.
Bahagon Ramadan. A nan da ya gaya mun wannan, a lokacin a yara ɗan Bakude yana tashe.
Gaskiya kam.
Ɗan Gosha yana tashe.
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya haka yake.
Suna nan zuwa. Ka san shi dan baka je nan ka je nan ne.
Gaskiya ne.
Amma akwai inda ɗan adam yake tunani in yana nan sunan shi ya fi fita. Eh, akwai inda in ka je ka zama tarihi.
Gaskiya ne.
Akwai kuma akwai
Ciyaman, ina gwara ma da kai magana na ji daɗi. Ciyaman, yawanci ana tunanin ya Jos 'yan kallo suna wata magana cewar idan ɗan dambe ya zo Katsina bai zuwa ko ina, daga nan zai gama dambensa. Sai yanzu da kai magana ɗan Bakude da ɗan Gosha, sai wannan abin ya faɗo.
Sai na ga ɗan Bakude ne nan aka san shi, nan ya tashi, tirenin ɗinka ne da shi da ɗan goshen. Yanzu ma da kai maganan nan suna sai suka faɗo min, sai ka ce ai ba sa nan, sun tafi.
To alhamdulillah, kaga a tun nan ƙarya ta zo.
Wannan gaskiya.
Dan Bakude yana Abuja, kuma akalla rabon ɗan Bakude da Katsina ya kai wata 8.
Gaskiya kam.
Amma babu rana wadda ba za ta fito ba a ce an yi Lahadi zuwa Lahadi bai kira ni ya gaishe ni ba. Akalla a sati zai iya kira na sau huɗu, kuma har mahaifiyar shi za ta iya kira na mu gaisa. Sannan ɗan gosha baya nan, sai da muka dawo daga Abeokuta aka yi babbar sallah aka gama, ya ce zai je Ogere, aka yi magana, aka yi kwantarar, suka baya haƙƙinsa. Ya je Ogere ya dawo, aka yi awardin ɗin shi na gold medal da ya ci, kuma ya zo ya zauna saboda na sassacin fitowa kuɗin shi. To ka san shi da abu na gwamnati dole zaka samu rubutu ne.
Dole sai.
Sai ministry ta kai, an yi memo, an tantance, an samu cash backing. To kuɗin su suna a hanya. Kuma ya jima ya ce zai je gida, daga nan zai je Abuja, zai je Benin. Yanzu yana Abuja. Ka same shi nan?
Ban same shi ba. Sai da kai maganan ma.
Sannan yanzu su Bago Ramadan ina aka san su?
Nan.
Katsina.
Yana ina yanzu?
Yana Sokoto.
Yana Sokoto.
Gaskiya ne.
Duk wani ya ce ma wani bai zuwa wuri kaza, labari ne. Wanda aka san ma suke riƙe yan damban sai ba za je wani wuri ba. Yan damban na wurin su yanzu?
Ba sa nan.
Kuma akwai wanda sun ɗan yi maganganu akan yan damba da ba sa nan. Ni har yanzu akwai wanda ga a wata midiya ko tsakiyar gidan nan na zo na cewa na baina. Shi yaro ɗan dambe ina so da su supporters wanda suke labari na dole ɗan dambe in yana Katsina ne na tsone musu ido, amma in baya Katsina ko ina yake ya je. Eh, ko kuma da wani kai ɗan dambe kar ka je gari kaza, ni ban taɓa kilemin ba. Yanzu ba ga dogon koko besa ba, immediately muna gama taron nan sai je Alaba.
Daga an gama taron.
Da an gama taro sai je Alaba. Eh, babu Alkasila ba ana Sokoto ba?
Yana Sokoto.
To akwai shi wanda suke maganganu, shi mai gidan damben Sokoto Tambol nawa ne, ya yi mun magana yaron a san kuma dole yaron matar shi ta yi haihu ɗaya bata zo da rai ba. Sai na ce in Allah ya so ya yarda.
Kun yi magana da shi.
Mun yi magana. Yawwa, to akwai ɗan akasi da ya gitta tsakanin abin. Sai na ce mai duk da kaga ya zo Katsina kawai kamun waya, saboda babu Alkansila za ka aike shi kara yawo ice ya ma gada bai bar dan bai tafi wurin farauta.
Ƙwarai kuwa.
Dan ban ma lokaci yana takura shi yake yi. Sai na ce idan kaga ya zo Katsina kawai kira ni, zai zo. Eh, ka gane? To kuma kawai kwatsam sai na je na Sokoto, sai na kira sai aka ce supporters sai suka haɗa kuɗi suka tura masa ya je. Sai na mai faɗa na ce to don me kai haka? Kaga shi mai gidan nan nan mun yi muna da kyakkyawar alaƙa, kuma ya ce za ka je, amma ban ji daɗi ba, na so a ce surushi ka tafi.
Gaskiya ne.
Yadda muka yi magana da shi baki da baki.
Gaskiya ne.
Amma ba komai, ka je, Allah ya ba da sa'a. Tunda da abin da ake so a yi shine aka yi. So duk wanda zai ce ɗan dambe an riƙe shi ya zauna wuri guda, amma mutane na so su sani duk inda ɗan adam ke samun arziki to zai hala ka raba shi da wurin.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma duk inda ɗan adam ya zaɓan mara shi zai wahala ka raba shi da wurin. Ga Bahago abun da ba cirawa sai da ya shekara 3 Alaba bai motsa ba.
Tabbas.
Ya riƙe sarkin yaƙi a Alaba.
To wani ya taho ya magana ce dan me ba barin Alaba, ko dan ita Alaba ba a jin haushinta. Aljanin Bahagon Nasarawa shine dan damben da ya yi abin da nake so, wanda ya hito ya faɗi ma duniya cewa shi fa inda yake samu ne yake zama.
Shi aljani.
Aljani ya ce yana samu a Alaba kuma yana mutane na ƙaunarsa, zai biya kuɗi ma da yanda ba a san shi ne.
A ina?
To.
Gaskiya ne.
Shi ya zaɓa.
Gaskiya ne.
Dan dambe baka saka na ya je wani wuri ba. Amma shi yawon ya zagaya a nan ne zai tsinta halayen kowa.
Gaskiya ne.
Shin da na zo wani ya mun adalci, wani ya kyauta mun ba duk wani magana ɗan dambe in kana masa adalci duk inda ya je zai dawo. Kai dai ka tsaya ka iya abin da za ka iya yi akan hidimai. Sannan kuma 'yan kallo da suke magana suna cewa in ɗan dambe ya zo Katsina kamar bai sai tafi. Ai duk wanda ya zo Katsina a dai daga an san dambe na zuwa yanzu baran Dogon Messi.
Wannan haka yake.
Ina Dogon Messi ke bai je ba? Eh, yan mage ɗana ne, ba wai ɗa wai na liƙa-liƙa ba, ɗa ne na kusa. Yaushe dawo Katsina duka?
Tabbas, Hayatu ma ɗanka ne.
Hayatu ɗana ne.
Najib ma ɗanka.
Najib ɗana ne, yana ina yanzu? Hayatu na Sokoto. Najib yana san iya ni ƙanana ne.
Tabbas.
Autan Sani. Eh, ƙanan mahaifiyar shi abokina ne.
To.
Yana ina?
Yana Sokoto.
To, ba hagu Autan Mamma na sa shi dambe.
Wai ba hagu?
A Trade Fire na sa shi dambe da aljanin shadda da ya fara dambe. Ni na mai da 'yan mage kudu, da ba arewa ce ni.
Yan mage?
Ni na mai da shi kudu. Kuma duka na ba ku dama ku ta kuma interview ko ban nan. Shaƙe yaro na ne.
Gaskiya ne wannan.
Yana nan?
Baya nan.
Buhari yaro na ne.
Tabbas.
Yana nan?
Baya nan.
In yanzu na ce Buhari ya zo, ina neman zai zo.
Gaskiya.
Aljanin Baban Nasarawa yaro na ne.
Zahiri. Gaskiya.
Silaka yaro na ne. Eh?
Tabbas.
In na ce Silaka zo ina neman ka, zai zo.
Laka ɗan Najeriya gaskiya ne ciyaman.
Yanzu Dogon Sisko ya kai shekara 6 yana ƙasar gabas nan, bai Adamawa, bai Bauchi, bai Mubi, bai Taraba. Ni na dawo da shi ya dawo dambe nan. Ya baro gabas. Dogon Sisko ɗan Usi na rabo shi da Bauchi na fara kawo Katsina. Yana nan?
Baya nan.
Yana Sokoto.
Sarari fa yana nan?
Baya nan.
Baban Sakwara ga yanan ƙasa, Malam Mamman kun gaisa da shi yanzu.
Gaisa da shi.
To yana Sakwara na nan?
Baya nan. Shagon Habu. Ɗan shagon Habu.
Eh?
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani, kuna kallon wannan firar ne daga tashar Alramos TV, Ashafan Kiɗa TV da masu kallon mu TV. Muna tattaunawa ne tare da Alhaji Aminu Nastan Dambe, ciyaman na Dambe na jihar Katsina na Alhaji Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. To Alhaji Aminu, kamar yadda ka gayyace mu muka zo muka maka tambayoyi kuma muka samu amsoshi har amsoshin wasu ma supporters da suke ƙoƙari suna tambaya mu, wanda wani lokaci mukan yi shiru so mun ba mu san wace amsa za mu ba su ba. Yanzu haka ga amsa suna sun samu.
Abin da nake so, ban yanke ku ba, ku tsaya ku gama tambayoyinku wanda ko da za ku raba bayanai na adadi adadi kafin mu ƙara samun damar da za mu tsami wannan magana da ku aiki ne.
To ciyaman, akwai magana.
To.
Masu kallon mu, a gurguje dai har yanzu dai muna nan birnin dukkan jihar Katsina, wato muna gida ga Ali Ramos TV, ga Ashafan Kiɗa TV, ga kuma masu kallon mu. To ciyaman, a dai game da wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya. Ciyaman, an ji kun ambato wasu gagga-gaggan 'yan dambe da kuma wasu al'umma da muka yi jin a kafafen yaɗa labarai ana wato su ma suna cikin wannan tawaga ta wato haɗaɗɗiyar ƙungiya wanda za su hallara gobe idan Allah ya kai mu a birnin dukkan jihar Katsina. To ran kai ɗaya, su kamar ƙungiyoyin dambe kuma kuna cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ne ko kuwa a ku kuma za ku ya kuma kuna nan kuna shirye-shiryen ya yin wato irin wannan abubuwan na haɗa kai gaba ɗaya?
Ka amma ɗan Ladi, Allah ya ji ƙan iyayenka, ka yi tambayar da ake so. Shi da aka ce haɗaɗɗiyar ƙungiya, kowane mai gidan dambe yana ƙarƙashin iko na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya. Babu mai gidan damben da ba aika ma rules and regulation ba na ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya na dokokinta. Kowace jiha kake. An bani, an ba Tambuwal, an ba Ɓamɓarewa, an ba Ali Zuma, an ba Ɗan Liti, an ba Aminu Goje. Kusan dai ai mu ne zaka ce mun yi shura a haraka. Sannan da sauran duka masu gidajen dambe, kowane in dai akwai wani supporters wanda yake wurin irin su Mina Shaibu Ado Soja, dan aika mu kowa. Kowa an ba shi nashi, kuma muna tare da haɗaɗɗiyar ƙungiya. Kuma ana tafiya ƙarƙashin ikonta. So a kullum ina so mutane su sani, abinda duk ba shugabanci ba zai iya yin shi yadda ake so ba. Ku yanzu in ba shugabanci, in ba shugabanci ba tsari, duk ba ku ku yawo ba a ƙwace wannan wayoyin ba.
Wallahi tallahi gaskiya.
Mutum na so ya kwatan ma abu yana tsoron doka da oda.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yanzu in babu doka da oda, yanzu da an buge ɗan dambe in ka aza sai ya buge ka, ya ce uban wace ka aza inda aka buge shi.
Gaskiya ne.
Amma ya san doka na aiki kai ne. Ko uban wa ya tsame sai ya ce gidan yari.
Wannan gaskiya ne.
Sai an ɗaukan ma mataki, an bi ma haƙƙinka. Ka ga an ce ba za a yi doka ba, ai abu ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Akwai league ɗin ma da ya kamata ba ma mai gidan dambe ba ne yake da alhakin shirya shi. Akwai su. Ai ya kamata a ce in za a shirya shi ma muna da wani kaman wani, na rasa yadda zan faɗi abin da Hausa. Kamar wani babban wuri. Zan iya kiran shi da turanci kamar wani babban organization. Wanda za mu san namu ne, wani shugabanci mai ƙarfi wanda shine zai haɗa abin da a yi wa kowa adalci. Yanzu misali, Ba league ba ne ake magana kamar irin Neutral Ball da aka taɓa yi ba. Yanzu ba Neutral Ball ya fi ƙarfin masu gidajen dambe. Saboda kowa ya nashi waje. Kowa ya nashi waje. Kai ka san wani bai yarda da wani har a koma ga Allah. Sai dai a yi magana, amma wani bai yarda da wani, wani bai yarda da wani. Ko kuma kuna shiri da wani kuma yana zaga yana ma yankan baya.
Gaskiya ne.
So ba za a yi ba. Amma in ita wannan ƙungiya haɗaɗɗe ƙungiya ita ya kamata ta dawo da Neutral Ball. Ita ya kamata ta dawo da shi. Su zagaya a zagaya da su, kowane mai gidan dambe ba abin da zai kai shi cikin mahukunta.
Gaskiya ne.
In ko kana so ka zama mahukunci, to sai dai ka aje gidan damben ka. Sai ka dawo hukunci da sharhi.
Na'am.
Yanzu da Pele zai sharhin ƙwallo?
Bai yiwu.
Yanzu wa?
Yana yi.
Zai to ai bai bugawa.
Gaskiya ne.
Eh? Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Akwai shugabancin da in kana son ka shiga cikin To yanzu misali ya zaka kana shugabanci ka, to ba naka zaka zaɓa ba kawai sai yanzu ina hukunci in ga za a faɗa da ɗan Ladi da Ali Ramos in bari, kaga Ali Ramos zan kama ma.
Idan kana shugabanci ba za ka yi
Eh, gaskiya ne ciyaman.
Ina ɗan Ladi.
Eh, gaskiya ne wannan ciyaman.
Kuma in ga za a faɗa da Jamash da ɗan Ladi, kaga in kama ma ɗan Ladi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Eh, in ga za a faɗa da Musafawu da Ashafan kiɗa, dole zan kama maka da Musafawu.
Eh, gaskiya ne wannan ciyaman.
Ko ba gane ba? Ai kowa na shi zai so.
Eh.
Ka fahimci magana ta? To shi in dai shugabanci kake so kai na dambe ko ka ringa sharhi na dambe, to kamar yanzu Sha'ibu Ado Soja, kaga zai iya shiga cikin mahukunta tunda Sha'ibu baya dambe. Eh.
Gaskiya ne.
In kuma zai ƙungiyar dambe, to ba zai shiga cikin masu hukunci ba. Tsare-tsare da komi da za a tsara da abubuwa da dama wanda yake hukunci, to sai in baka da gidan dambe, kaga neutral ne, baka son kowa. In dan damben Katsina an kate na Kano, na Katsina ya buge na Kano, ka ba da kisa. Eh.
Gaskiya ne.
Na so na Katsina ya buge na Kano, ka gane ai.
Eh, gaskiya ne.
Yawa, ko kuma in na Katsina ya buge na Tambuwal, na buge na Sokoto.
Eh, ciyaman.
Ko kuma ni da Tambuwal ko zuro aka yi ba laifi. ko kuma ya muka yi mugun da ɓanɓarewa, kaga na ya to shine.
Eh, gaskiya ne
To alhamdulillah ciyaman, kamar yadda ka yi wannan magana na ji daɗin yin ta. Zan so kaɗan ba da shawara ko da kaɗan ne ga ita haɗaɗɗiyar ƙungiya game da masu gidajen dambe. Yawan irin kamar saɓani ko wani abu da ke shiga idan an samu saɓani tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, ko kuma ɗan dambe ya anshi kuɗin dambe, mai gidan dambe ya ce wani gida. Zan so kaɗan yi jan hankali kaɗan akan wannan abun shi kuma.
To, shi wannan abun Alrama wata tsohuwar al'ada ce wadda gadajiya ga mu'amalar damben, amma ba ta yi ƙarhi ba kamar irin wannan lokacin. Ai ni na yi wayan da dambe ke tashi, da damben ma tashi yake. In aka iso gari guda aka jima, to la kuma duk tashi za a koma wani gari har makaɗin. Duk na ritso irin wannan lokutan. Kaga fahimta? Kuma yanzu ne abin arziki ya zo ciki, kuma yanzu ne yaran ba za su kwantar da hankalinsu ba. Ka gane Hausa ta? Shi gyara wannan al'amari bai ga kowa, na ga masu gidajen dambe. Wani mai gidan dambe ba ya san ka ba wa na kuɗi, zai ce taho kutumar uban shi, ni ma ina da wani wurin shi an san man kuɗi, ko kuma ci ku raba, eh, ku je kun ci banza, kuma ai za ku je kuma idan wata rana. To sai in mu muka gyara wannan abun, za ka samu wasu masu gidajen damben na ba da kuɗi, wasu kuma ba kuɗin suke ba da ba.
To a nan ciyaman, wace shawara ce kake ganin zaka ba ku masu gidajen dambe game da wannan matsalar da ake samu?
Masu gidajen dambe ba za mu iya wannan abun ba. Magana da Tambuwal ita ce gaskiya. Sai mun zo mun buɗe group wanda in yau na ba Dogon Messi kuɗi na ya signing contract, na saka a group ɗinmu. Ɗan Liti ya gani, Ɓanɓarewa ya gani, Ali Zuma ya gani, Goje ya gani. To daga 1 ga wata zuwa 30 ga watan kaza contract ɗin Dogon Messi ka ƙarewa da wani.
To ciyaman, ka ce ba zai yiwu ba. Wanda kuma sai na tuno a wani lokaci da ya shuɗe baya, lokacin da biyan Sama'ila da azumi yana nan gurinka. Nan muka zo na ɗauka a cikin area council. Ka anshi kuɗin sanin ɗin biyan Sama'ila a take a nan ya zo ya sa hannu, kuɗin nan kai ma ka sa hannu. Kwantar ya faɗa lokacin ana dambe, Tambuwal yana dambe a Trade Fire. To na ga wannan lokacin yayi, kuma yanzu ka ce ba zai yi.
Yawwa Allah, ai kamar ni tsakanina da Tambuwal ba abin da zai gagara.
Abinda duk Tambuwal ke so na dambe ya taho ya faɗa mun, ko da zan takura zan bashi. Haka duk abin da a Sokoto na te ɗaukar shi, Tambuwal bai kau da kai ya magana. In ina da wannan kyakkyawan alaƙa da ni da Tambuwal, ina da wannan alaƙa da ni da Ɓanɓarewa, ina da wannan alaƙa da ni da Aminu. To in ba da ita da ɗan Liti ba.
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya akwai matsala.
Ko ba gane ba? In ban da ita da Argungu fa.
Nan ma akwai.
In ban da ita da Birnin Kebbi fa. Akwai wanda za ka ga ya yarda ku yi mu'amala saboda Allah. Akwai kuma wanda shi girma yake so. Shi a ce shi ne kaza ko shi ne kaza. Ai da aka zo aka tabin Sama'ila kuma da ya saba contract din, wa ya biya kuɗin?
Kai ne.
Ai dole na shiga ban fidda ba.
Kai ne.
Ba ta da ɓarawo. To faɗi man wani mai agent. A lokacin ni biyun Sama'ila agent ɗinsa ne ni a dambe.
Tabbas. Tabbas.
Ko wani kaso ne ni zai tura ma kuɗi.
Tabbas, dan na ga lokacin ma ba damban ake ba amma.
Kuma a bashi. Ba da me yana wuri na. Saboda ƙanne na abokanan shi ne. Suna mu'amalar su. Kuma ya ce shi yana so da Allah da inda zai je a yi magana da ni za a sama mai wani abu. Ba an yi ba a Birnin Kebbi da za su yi damben mota. Nawa suka ba ɗan mageje? 250,000.
Tabbas.
Ni na tura shi. Ya je mun sati 2.
Ok, wannan zuwa Birnin Kebbi.
Ji wanda Birnin Kebbi ni suka sa kuɗi ya je ya dawo. Ni ba ni da issue. Yanzu ba ga Dogon Isa zai je Lagos ba? Wata ɗaya da ya wuce Aminu Goje ya tura mun kuɗin motar shi.
Wata ɗaya ma baya.
Wannan taron ne kawai zai tsaya a yi sai ya je kuma can. Shi duniya ka je ka ga maza maza su ganka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ka zagaya, arzikin bawa ba a hannun mutum guda yake ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
So shi ne. In ana so wannan abu ya yiwu, za a yi group. Sannan kuma mu samu middleman a tsakaninmu wanda kuma ya fi mu. A cikin haɗaɗɗe in ƙarfin mu ɗaya da shi duka sai mu yi rigima. Amma a cikin haɗaɗɗe ƙungiyar nan akwai baristoci, akwai alƙalai, akwai manya-manyan 'yan sanda, akwai manyan attajirai, akwai su.
Akwai manyan sojoji ma na gani.
Yanzu ga kamar irin su Alhaji Haruna mutumin Ɗanliti Port Authority, ai babban mutum ne. Eh? Shi kuma kaga a duk duniya mutumin Ɗanliti ne. Ka gane Hausa ta?
Gaskiya ne.
So in akwai ire-iren su, irin su Alhaji Tanko, dattijo ne.
Gaskiya ne.
Mutumin kirki ne. Irin su Alhaji Aminu mai anguwa. Eh, su Alhaji Hayya mutanen kirki ne.
Fiya, fiya.
To aka zo aka zanna da wannan aka abu guda ɗaya. Ai mun shirya abun kwanaki. Muka ce a haɗu a Abuja da kowane mai gidan dambe. Idan muka haɗu sai mu zauna mu meeting, mu compiling. To amma akwai wanda in wai za a abu bai da mahita zai watsa abun.
Kuma
Sai ya rosa shi ya receiving haɗa wani da wani haɗa don ya ɗauki wata mahita ɗin. To irin halayen mu mun san irin mutanen da muka mu'amala da su. Sai mun rage wani ɗauki da ɗaukar duman magaji da nishi. Mun rage kallon takama ita duniya mun isa ko za mu yi da tsiya. Lokaci yana canzawa.
Gaskiya ne.
Kuma kar ka ɗauka sai baka da rai. Wallahi da ranka da lahiyar ka za a zo abu a gama da kai. To ko a kansu 'yan dambe yanzu ba ga shagon mada ba yana kallo suna tashi?
Wallahi.
Eh?
Tabbas.
Yanzu shagon mada na zuwa ka ajiye gidan buruburu. Za ka ajiye shagon gidan buruburu?
Bai yiwuwa.
To da haka nan da yake yawo da shi sai ka ba karen kuɗin abinci.
Tabbas.
To kai ma ɗan adam wanda ake bugu ma ya koma haka. Ina ga kai da kawai kake tsaka ka anshi kuɗi.
Maganin ne.
Ka rarraba mu mutane. Komai yana da adadi, amma abin da ne da shi wallahi idan kai mai kyau kuma kai saboda Allah, gaskiya ba ta ƙarewa.
Gaskiya ne.
Sannan yi saboda Allah kuma bai sa ka kasa.
Gaskiya ne.
Ko ta wani hali Allah zai taimake ka in ka yi abu tsakaninka da Allah saboda kyakkyawan niyya. Ku tsaya ku kalli wani abu darasi duk kun gani a nan cikin ku. Falke ne kawai zan ce ƙila ko lokacin ƙarfinsa bai kai ba. A ƙungiyoyin damben wani haɗa ne ba a yi da Aminu ba a baya?
Kai. Ƙwarai ko.
Ni ne ni ban gani ba. Yaro ne shi ba zai iya riƙe damba ba. Ku zo ai kaza. Ai lokacin da ba a zo ko a ce ana damba, a zo a buɗe damba Katsina, a zo da homa ƴan damba da makaɗa ai waye, wani ya zo ya baro garin sa ya tare kwana 3, wani ya zo ya ce ƴan damba ma kar su zo gidan, wani ma da za a buɗe damba ce ai kada ɗan damban da ya zo sati 2 za a tashi.
Garanti.
To wannan sati 2 Allah ya taimaki albarka. Gashi ba a san inda zai tsaya ba.
Yau gashi wata 34 yau
Sai azumi ke Shekara 3 ake nema, ba wani abu.
Shekara 3 muke nema.
Shekara 3.
Muke nema.
Shekara 3 bayan watanni.
To menene?
Nan za a ci.
Ka san iya inda Allah zai aje darajar mu? Kuma kullum kaga muna lahiya, muna kyau, kuma duk wasu da suka yi ta abin muka yafe wa juna.
Haka yake.
Duk in Allah zai ɗaga ka abu sai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
To misali ban buƙatar wani ya zo ya gaya mani ya ce Allah ke yin wani abu, dan na yi mutum sani. Na fi kowa sanin Allah ke yi.
Shi ne
Kuma duk abin da Allah zai yi ba zai canza ba. Kuma babu wanda zai ce yau na ɗauki ɗan dambe na maida shi iya nan, mai gidan dambe ne ya ce mani wai ɗan dambe zai zo gidan dambe na sai na ringa tura mai wani abu. Wallahi tallahi ɗan ladi sai dai in bar dambe.
Kana da gaske, yana da kyau haka.
Wai mai gidan dambe ya ce in ɗauko ɗan dambe kuma in ringa tura mai wani abu, shi mai gidan dambe.
Wai bacin an
Eh, bacin na kwantar ɗan dambe in tura mai wani abu.
Shi ma.
Wallahi sai dai in bar dambe. Sai ba wa Abba ya zo Katsina, amma ana kiransa ma me zai zo tsinta a Katsina.
Ye?
To Katsina ko ai ta wuce kace ni mutum zai tsinta a dambe.
Ba gaskiya.
Eh?
Wannan gaskiya ne.
Ta wuce.
Ta wuce.
Ko mutum na so ko bai so, ko ya ƙi ko ya da ko ma bai ɗauka ba, wallahi Allah ya ɗaukaka darajar jihar Katsina a dambe.
Wannan gaskiya ne.
Kuma baka iya lissafa ka ce jiha guda uku ko ba ka Allah ka tsallake Katsina.
Bai ma yi.
To mun gode ma Allah da wannan nasarori. Ba mu haɗa da kowa, amma muna son jama'a da Allah da Annabi a wanke zukata, a zo a yi abun nan gaba ɗaya. Mu ko in ma wani ya yarda fa, in ma wani kai ya yarda, dan ba zai kai inda ake so, ko da kai ko babu kai.
Wannan gaskiya ne.
Ko da kai ko babu kai za a kai. Allah kuma kaɗai san wanda zai iya kai abu a inda zai kai.
Wannan gaskiya ne.
Allah shine masani.
To a ƙarshe ciyaman, wani ƙarin jan hankali za ka yi akan taro da za a yi, wannan taro da za a fara da gobe zuwa jibi har zuwa gata?
To a taro ai an fara yau da cikin taro ake. Abinda dai muke roƙo, 'yan kallo a yi biyayya, a yi da'a, a yi ladabi ga shugabanni, kuma a bada haɗin kai, a bada goyon baya, saboda yin ladabin nan ga shugabanni shi ne zai ƙara kawo su ƙara jin ƙarfin gwiwa suna son wasan su taimaka yi.
Na'am.
Saboda kullum abin da muke roƙo yau, mai girma gwamnan jihar Katsina ya shiga gaba, ya nemi gwamnan jihar Kano, a nemi gwamnan Niger, Nasarawa, saboda shi mai girma gwamnan jihar Katsina mutum ne mai son ya gina ka akan abin da ka iya. Ya ce 'yan damben nan wasu da dama gada suka yi, wasu kuma aikinsu ne.
Gaskiya ne.
Ya za a yi su ma su samu rayuwa irin ta 'yan ƙwallo? Abin da yake ce kenan, sai ku zo ku yi nazari, ku haɗa kanku su samu irin rayuwar ƙwallo ce da muke cire millions of naira mu ba da jihohin mu a Pillars, a United, wace riba suke kawo su United din?
Wallahi.
Ya ce to gara mu zo mu runguma al'adar mu.
Wannan gaskiya
Kuɗi ma riba da su Pillars ke kawo a Kano?
Wallahi babu.
To amma ce in da nan muke zuba kuɗin a nan, kaga mun san cewa kila in da gidan da aka gaji damben mutum ɗaya ne, in ya ga yadda ɗaya ya taso ya haɓaka ya zama kamar Ahmed Musa ko ya samu wani abu, ya sai ka lura duka 'yan gidan sai su gada, na an rage yawan zaman banza, an samu abin yi.
Gaskiya ne.
So kullum abin da muke ta ƙoƙari kuma ko haɗaɗɗe ƙungiyar nan idan ta zo, muna nan za mu roƙe shi shiga gaban mu jerin president a ga yadda za a yi a taimaka abin da ya kai inda ya kai. To shine abin da muke roƙo, kuma jama'a ba da haɗin kai da goyon baya, kuma Allah ya ba mu nasara. Duk wanda zai zo da kyakkyawan niyya a wurin taron nan, Allah ya kawo shi. Wanda kuma duk zai zo da aka sa haka, Allah ka ɗauke mai hankali, ka kai shi can ya rayuwar buzuzu sai mun gama ya tuna.
Eh, amin.
Na gode ƙwarai, ina muku fatan alkhairi.
Masha.